Ina kwana, baba? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Ai sai na ji kwanakin baya ana ta maka congratulation, congratulation.
Eh wala baba.
Wani abu ka samu?
Na kammala digiri na ne, baba. Sai yasa kake ji ana ta taya ni murna.
Wace irin digiri? Digiri dai wannan sani?
Eh, digiri ne na makaranta a ɓangaren mass comm ma na ƙarasa.
Don Allah da na karkare na mun wayo. Shin ba da kai muke tare a kasuwa ba?
Ba haka ba ne, baba. Kwanakin baya ba na gaya maka zan yi abin nan rijistar makaranta akan wayana ba ta hanyar intanet?
To gani nake dai kullum ma tare da kai a kasuwa.
Ba haka ba ne, baba.
To yaushe ka tafi makarantar da ka zo ka yi digiri?
Ai wannan sabon tsari ne aka fito da shi wanda za ka iya yin karatunka daga gida ta hanyar intanet, ko da akan wayarka da take hannunka. Za ka iya yin karatun a lokutan da ka zaɓa. Sai sa na zaɓa daga 7 zuwa 9. A nan ne nake lectures ina na gama.
Yanzu kana karatun a munafince. Dalili saboda ai kana karatun ne kai kadai, ba maganar malami da zai ce yau darasin mu kaza. Ko ba ka ba ne?
Ba haka ba ne.
Amma har a ce kullum muna tare da kai a kasuwa. Eh, yan kwando da zarar sun zo kana ka kama na kama ana rububi, sannan yanzu ka ce kayi digiri.
Ba haka Sunanta buɗaɗɗiyar jami'a, wato Open University.
Amma wace irin makaranta ce wannan?
Za ka iya samun ta a kowace jiha a cikin ƙasar nan. Hanya ce mafi sauƙi, ba ni kaɗai ba. Manya-manyan ƙasar nan, sarakuna da shugabanni gaba ɗayansu suna ƙara karatu ta wannan hanyar.
To, watan dai gemu baya hana wasa, kamar da ake cewa gemu bai hana ilimi.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Yanzu wannan Open University ko ina a jihohin nan suna nan?
Dukkan akwai su a jihohin Najeriya.
A to akwai sakaci ga mutane su ce ba za su yi ilimi ba. In dai har duk wannan bai hana ka kasuwanci ba, bai hana ka hudodinka ba, bai hana ka waɗansu harkoki ma a ƙasashen waje ko ina ba. Tunda ka ce har a intanet ne.
A intanet. Tsarin rayuwa ce ta canza. Za ka iya buɗe kan wayarka, sai a turo maka da karatunka, sai ka ci gaba da yi ko da kana kwance a kan gado. Wayarka ta hannunka, a nan za ka yi karatun.
Inna lillahi wa sirri ya
Kana ɗaki a kwance sai ka yi karatunka.
Ka ga ma hankali kwance. Ma baka ci jarabawar ba, a cikin wayanka ka gani.
Balantana ma ai ba fatan haka.
Ba wani Ballasa. Ba ballasa.
Ne.
Wayanka ta nuna ka ci ko ka faɗi.
Gaskiya ne.
Eh.
A nan ne za ka yi karatu cikin sauƙi, ba zancen shekaru ko wani abu.
To, shi yasa wannan shugaban ƙasa da ya sauka a ce mana ya yi digiri.
Gaskiya ne. Obasanjo ta irin wannan hanya ne ya bi domin kammala karatunsa na digiri.
To yanzu mai shekara 70, 80, 90 ma ya yi digiri, ballantana kuma mu. Ko da shike mu ma fa gaskiya mun ɗan yi nisa.
Gaskiya ne, baba.
Eh, mun ɗan yi nisa.
Gaskiya ne.
Yanzu ni ma da zaran ka gani kawai ka ce D.
Baba, kawai ce Ok, to shi kenan.
Eh, na kammala sai ka ce digiri. Eh.
Sakatariya, ya kamata fa ce an tashi tun ɗazu muna zaune ba a komai fa. Ni wallahi na bacci bacci ma nake ji, ko yunwa nake ji ne ban sani ba. Ya kamata a ce an tashi.
Sai fa 5 ɗin nan fa ta cika fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, kai.
Ya mutumin.
Kai mutumin.
To ya ne?
Lafiya lau wallahi, aka yi ne to.
Antin makeup.
Kai.
Ya garin?
Wai kada in ce wai guduwa kai ko ka tashi aiki ne.
Tunda na kwaɗa masa kwaɗo. An ga haba. Ai, ka san wani abu? Akwai wani abu da yake dan bani mamaki. Jibrin. Jibrin me
Jibrin mai sai da kayan miya.
Shi ba.
Eh.
Gayan nan fa ya rena mutane wayo. Ya kasa gane cewa a Kaduna yake. Na rasa yadda aka yi. Gayan nan ya je ya samu photocopy ɗin result ɗin wani. Yana ta faman posting all social media, wai wani waye ana ta mai faman mai contract, wai wani wai yayi digiri. Digiri ba? Digiri ba? Na ce an gaya mishi digiri wasan kwaikwayo ne? Ko digiri sai da tumatir ne?
To ai abokina, banda abinka, ai yanzu nesa ta zo kusa. National Open University, wato makaranta ce da ƙirƙire ta ta ma'aikata da 'yan kasuwa waɗanda ba su da lokaci domin su samu lokacin da za su yi karatu a sauƙaƙe.
Buɗe mana abin. Saboda ni ban gane ba ne, sai faman mana nuku-nuku kake, ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne abokina, tsaya ka ji. Ita wannan makaranta National Open University nan da kake ji abokina, Za ka iya yin karatu da wayarka, za ka iya karatu da laptop ɗinka, kana gidanka, ba ruwanka da kuɗin mota, ba ruwanka da kuɗin kama gida, a gidanku za ka yi karatu a sauƙaƙe.
Amma ni ka san abin da yake damuna? Rashin bautan ƙasan da ba a yi ne shi yasa ni tun farko ma abin bai min ba, na ce ba zan.
Ok, kina nufin ke ma kin san da wannan magana kenan?
Eh mana. Eh to, ai lokacin da mai tumatir ya zo yana faɗa, tare da shi ya sami mai faɗa.
To wannan ai cin amana ne.
To ai nesa ta zo kusa, sakatariya. Yanzu National Open University suna zuwa bautar ƙasa yanda ake yin service sauran jami'o'i suke yi, haka su ma yanzu suna zuwa su yi bautar ƙasar su ta shekara ɗaya. Daidai take da sauran jami'o'i da ake da su a ƙasar nan, tunda ita ma jami'a ce ta gwamnatin tarayya. Saboda haka a jihohi 36 da ake da su da babban birnin tarayya Abuja, ko ina suna da santocinsu a kowace jiha. Sannan kuma wani daɗin gushi shine idan yanzu aiki ya kai ka Legas ko ya kai ka Abuja, kai kuma santanka a Kaduna ne, to za ka gaya ma makaranta, ka je santan makaranta, sai a tura ma da information ɗinka, ka tafi can a Abuja ko a Legas ka rubuta jarabawa ka ba tare da sai ka dawo Kaduna ba.
Amma abokina, me ma ka ce min sunanta?
Now National Open University.